Ayoyi da suka gabata wanda Allah ta'ala ya tunatar da bayi al'amarin halittarsu da kuma dawo da su ga waɗanda suke inkarin yiwuwar tashin alkiyama, ta dalilin cewa ba zai yi mutum bayan ya mutu ya zama turbaya a iya dawo da shi ba. To waɗannan ayoyi su kuma Allah ta'ala, ayoyi da makaranta yau, su kuma Allah ya yi mana bayani ne akan gaskiya alƙur'ani, cewa alƙur'ani zance ne na gaskiya kuma zance ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Dama wayan abubuwan guda biyu suna daga cikin abubuwan da mutanen Makka suke karyatawa. Suna karyata yiwuwar tashin alkiyama, suna kuma karyata cewa alƙur'ani ba daga wajen Allah ya zo ba. To bayan tabbatarwar da aka yi a farkon ayo, a tun farkon aya har zuwa inda muka tsaya jiya, domin nuna tabbatar da cewa yiwuwar alkiyama da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala in an duba ayyukansa da ikonsa da abubuwan da suke faruwa da tun yadda ma ya samar da ɗan adam, to wannan magana cewa ba zai iya tayar da ɗan adam bayan ya mutu ba, ba ta mata so ba. To shine karatun yau ma, shi ma Allah da ya zo magana kan alkur'ani, shi ma sai ya buɗe da rantsuwa. Was-sama'i zatir raja. Allah yana rantsuwa da sama ma abociyar dawo da ruwa, ayi ruwa ya dawo, ayi ruwa ya dawo. Wal ardi zati sada. Allah yana rantsuwa da ƙasa ma abociyar tsatsagewa don fitowar tsirrai da shukoki. Wannan rantsuwa da Allah ya yi da sama da ƙasa tana da alaƙa mai ƙarfi akan abin da aka ambata a baya da kuma wanda za a ambata nan gaba. Kule kafin mu zo wannan, Allah yana rantsuwa da sama, domin ta sama ita ce kamar uba ga halittu. Yana rantsuwa kuma da ƙasa, domin ƙasa kamar uwa ce ga halittu. Domin a halittu ga baki ɗaya wato suna rayuwa ne tsakanin sama da ƙasa, kuma suna Allah ya ƙaddara rayuwarsu suna cin arziki daga sama, suna cin arziki daga ƙasa. Shi yasa su zama kamar uwa da uba ce. Sama ɗan adam yana buƙatar ta, kuma arzikinsa yana da arziki a sama, domin yana samun ruwa daga sama, yana samun hasken rana daga sama, yana samun hasken wata daga sama. Ƙasa kuma ta zama kamar uwa ce gare shi, a nan abincinsa yake fitowa, a nan zai rayu a kanta, kuma in ya mutu a cikin da za a mai da shi. Shi Allah yake rantsuwa da sama kuma yake rantsuwa da ƙasa. Wanda shi kansa akwai ishara ga ɗan adam, ma'ana abin da kake rayuwa a kansa. Sannan da Allah ya ce sama ne ce ma'abociyar dawowa, wannan yana da alaƙa da abin da ya gabata da Allah ya mana bayanin cewa shi ya halicci ɗan adam kuma zai dawo da shi, innahu ala raja'ihi laqadir. Yadda zaka tabbatar da Allah yana dawowa da shi, ji ruwan sama, Allah yadda yake dawo da ruwan sama duk shekara, sai dawo da yake da ruwan sama, da ruwan sama, tun da ya halicci duniya haka yake, ruwa ya tafi, ruwan sama ya dawo da shi, ya kuma dawo da shi. To zo da yake dawo da ruwan sama nan, a shi zai dawo da mutum ba. To sannan har ila yau ishara na biyu da ya ce sama ma'aboci ya dawo da ruwa, cewa shi ruwa wato shi ne yake inganta rayuwar ɗan adam. To kamar inda ruwa shi ke inganta rayuwar ɗan adam wanda aka yi rantsuwa da shi, to jawabin abin da aka yi rantsuwa abin da shi ne alƙur'ani, shi ma shi ke raya rayuwar ɗan adam. Domin Allah yana so nuna mana cewa littafin Allah ba abin wasa ba ne ba, ba kuma abin alheri ba ne ba. Yanda kake buƙatar ruwa, in ba shi ka shiga Uku, to haka da ma kake bukatan Alkur'ani in ba shiga shiga uku. Yadda kake ganin da ruwa za ka rayu a duniya, to wallahi sai da Alkur'ani za ka rayu a lahira. Shi sa Allah ya ce sama ma'abuciyar dawo da ruwa, kuma yayi rantsuwa ne da ina so yi maka magana akan Alkur'ani. Yadda inda ka san cewa sama ruwa yake da alaka da gyara rayuwarka, to haka nan ma littafin Allah yake da raya, yake da kula akan rayuwarka. Da kuma yi rantsuwa da ƙasa ce wal ardi zatu sada, amma abuci tsatsagewa, tana tsagewa, me suke yake fitowa? Tsirrai. Haka ƙasa za ta tsage, duk wani halitta da ke cikin ta kuma daga ɗan adam zuwa sauransu za ta fito. Wa idal quburu bu'thirat. To Allah bayan ya rantsuwa da sama ma'abuci ya dawo da ruwa, ya rantsuwa da ƙasa ma'abuci ya tsatsagewa domin fitowar tsirrai da shukoki. To jawabin wannan rantsuwa, innahu, hakika shi Alqur'ani da kuke inkarin ba da wajen Allah yake ba, la qawlun fasl, lalle zance ne wanda yake mai rarrabewa, zance ne wanda yake rarrabewa tsakanin gaskiya da ba gaskiya ba, da abin da yake daidai da ba abin da yake ba daidai ba. Babu wani littafi mai alfaslu irin Alkur'ani, zai rarrabe ma komai da komai. Abin da ya gaya maka shine gaskiya, abin da ya ce da kai haka ne haka ne, abin da ya ce kai ba haka ba ne ba haka ba ne ba. To zance ne wanda yake mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin abin da yake ya kamata da abin da yake bai kamata ba. Wa ma huwa bil hazl, kuma shi Alqur'ani ba magana banza bace a cikinta, ba magana ce mara amfani ba, wanda yake ba shi da amfani. A'a, zance ne wanda yake na ahkamul hakimina, mafi hukuncin masu hukunci. Zance ne na mahalicin samai da kasai, zance ne wanda yake na mahalicin mutane, ya san ɗabi'arsu, ya san halayensu. Allah ya san abin da ya halitta, ya san halayen abin da ya halitta. To wanda yake ya san wannan, to Alƙur'ani zancen sa ne. To Allah ce innahum yakiduna kaida, hakika su masu wayannan mushrikai yakiduna kaida, suna shirya makirci, makirci wanda yake babba. Yakiduna, suna kulla kaidi, kaida wanda yake kaidi ba na wasa ba. Suna shirya makirce makirce ba dare ba rana, ba dan komai ba, da su fice hasken Allah, su bata shari'ar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka aiko shi da ita. Kuma wannan kaidi da makiya Allah suke yi duk sanda aka saukar da Alkur'ani shine har yanzu ake yi. Har yanzu kaidin ba a daina ba, kuma kullum yin sa ake. Kuma kaidin nan nau'o'i da yawa, shi sa Allah ya ce yakiduna kaida, suna yin kaidi, kaidi ba na wasa ba, kaidi ta yadda baka zato. Musamman irin kaidin da ake mana a yanzu, ana amfani da wanda ya ce shi musulmi ne, a yi amfani da shi wajen rusa wato shari'ar Allah, a yi amfani da shi wajen ɓaci ga shari'ar Allah. Ba abin da ba za ka ji ba, babu wani abu wanda yake daga cikin rukunan imani, babu wani abu da yake daga cikin shika-shikan musulunci face sai ka samu cewa wasu suna taɓa wannan abu. Za ka ji wasu suna ƙoƙarin su haikewa Alƙur'ani, wasu suna ƙoƙarin su haikewa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ƙoƙarin su haikewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ƙoƙarin su haikewa waɗanda suka karɓo shari'a a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ka haikewa Alƙur'ani, to ai ka rusa shari'ar Allah. Lokacin wanda ya haikewa shari'a, ya haikewa hadisan manzon Allah, to ya haikewa shari'ar manzon, shari'ar Allah. Haka nan wanda yake yi ɓace ga ma'aikin Allah, ko ya ɓace ga waɗanda suka karɓo addini a wajen ma'aikin Allah har ya zo zuwa gare mu, ka san ai ba za a ce an karɓi addinin Allah a wajen mutane ba mutanen kirki ba. To innahum yakiduna kai, haka ake kaiwa shari'ar nan kai ga ta.
Amma ina Allah ya ce wa aqidu kaida, ni kuma Allah ya ce ina saka musu da sakamakon kaidi, ma'ana irin kaidin da suke yi zan musu sakamako da irin wannan kaidin da suka yi, yadda Allah ta'ala ba zai bar su ba. Kuma in kaga irin kaidin da ake ci da musulunci tun san da Allah ya koma zan Allah, amma har yanzu addinin Allah yana nan a doron ƙasa. Har yanzu Allah yana tabbatar da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Har yanzu Allah yana tabbatar mana da Alƙur'ani zancen Allah ne. Har yanzu Allah yana tabbatar mana hadisan manzon Allah haske ne, shiriya ce ga al'umma. Wa akidu kaida. Allah ce amma fa mahilil kafirina, ka saurara wa kafirai waɗanda suke wancan kaidi, waɗanda suke shirya wancan kaidi. Domin ko waɗanda suke ɗora musulmi akan wasu munanan aƙidu marasa kyau, da in ka bibiya za ka samu asali da kafirai ne, su suka shirya irin wannan kaidi dan fice a da shi shari'ar Allah, a fice hasken shiriya. To Allah ce wa'annan da suke irin wani famahil kafirina, wato Allah ya ce ka saurara wa kafirai waɗanda suke yin kaidi akan rusa shari'ar Allah. Ma'ana ka saurara musu, ka ƙyale su, ka saurara, za ga abin da Allah shi za ga abin da zan yi musu. Amhilhum ruwaida, ka saurara musu, ake saurara musu ruwaida don wani lokaci, Allah ba zai bar su ba. Kuma har yanzu Allah yana tabbatar da addininsa. Allah gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Was-samaa'i dhatir raja'.
والسماء ذات الرجع.
Wal ardi dhatis sada'.
والأرض ذات الصدع.
إنه لقول والأرض